أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، muna ƙara wa Allah ta'ala godiya wanda ya nuna mana ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Laraba 20 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444, wanda hakan ya yi daidai kuma ya dace da 10 ga watan 5 miladiya 2023. A yau cikin nufin Allah da ƙaddarawarsa muka dawo daga hutun azumi da muka tafi, duk da mun ce sati 2, kuma haka dai abubuwa suka zo suka ɗora a kai, wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci ibadun da muka gabatar, sannan kuma ya sanya albarka a rayuwarmu da abin da za mu fuskanta zuwa gaba. Muna cikin wannan littafi Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, littafin babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. Yau za mu tashi ne shafi na 98, gabar da malam ya mata matashiya kaifa ta'khudhu ajra sadaqati biduni daf'iha, wato a babun falalar sadaka. A baya mun karanta wasu bayanai da suke da alaka da sadaka da kuma dangogan sadaka da yadda mutum zai ribaci sadakarsa ya ci gajiyar abin da ya na kyautatawa. To a yau za mu tashi gaba ta 14 a fagen. Malam ya yi mata suna da cewa kaifa ta'khudhu ajra sadaqa, ta yaya za ka samu ladan sadaka biduni daf'iha, ba tare da ka ba da sadaka ba, baka cire ka ba da wani abu na dukiya ba, amma kuma za a rubuta maka ladan kamar ka yi sadaka. To ta yaya hakan zai faru? Ashe kenan ba sai mutum yana da abun hannu ne zai iya yin sadaka ba. Kana iya samun ladan sadaka ko ba komai a hannunka. To idan kwada za ka cire ka bayar, ka samu ladan ka bayar da dukiya ko abinci ko wani abu da ake amfana da shi. Sannan idan ka yi aiki da wannan hadisi da za mu ji, sai nan kuma a rubuta maka ladan sadaka kamar ka cire ka bayar. Da haka sai mutum ya tashi da riba biyu kenan. Allah ya sa mu dace. Ya ce rawar Tirmidhi, Imam Abu Isa, Imam Tirmidhi Allah ya masa rahama, ya rawaita a cikin littafinsa shine Jami'u Tirmidhi. Wa qala hasanun sahihun, ya ce wannan hadisi ne hasan kuma ingantacce. A baya mun yi magana can akan me yake nufi da hasan as-sahih, hasanun sahih. An Abi Kabshat al-Anmari radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Wannan sahabi ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thalathatun uqsimu alaihinna, ya ce jinsin mutane guda uku, to ina rantsuwa da Allah, ko wasu aikace-aikace guda uku ina rantsuwa da Allah a kansu. Wa uhaddithukum hadithan, kuma zan ba ku labari, zan sanar da ku wani labari. Fahfazuhu, ku kiyaye wannan labari da za ku ji. Qala, sai ya ce ga ababen guda uku da zai ambata. Abu na farko ya ce ma naqasa malu abidin min sadaqa, dukiyar bawa ba za ta taɓa tauyuwa ko ta tawaya saboda sadaka ba. Wato sanda ka cire ka ba da sadaka, to wannan bai rage komai na dukiyar ka ba, balma ƙara wa dukiyar albarka za a yi insha Allah. Ya ce wala zulima abdun mazlamatan, kuma babu wani bawa da za a zalunta game da wani zalunci da aka yi masa komai kankantarsa, fa sabara alaiha, kuma yayi haƙuri akan wannan zaluncin da aka yi masa, illa zadahu Allahu izzan, a ce sai Allah ya ƙara wa bawan izza. Ka cire ka bayar, to ka kwanda sani dukiyarka ba za ta ragu da komai ba. Sannan an zalunce ka kai haƙuri.
Wannan haƙurin zai ƙara maka izza da kwarjini da buwaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kafin bayinsa. Ya ce wala fataha abidun baba mas'alatin, babu wani bawa da zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo, ƙofar neman sai an bashi, yana buɗe ƙofar nan illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, face sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Au kalimatan nahwaha, ko kuma a'a na manta mai riwayar yana nufin ko dai talauci aka ce ko wata kalma makamanciyarta. Wayannan su ne ababe guda uku da Annabi alaihi salatu wasalam ya rantsuwa a kansu. Abu na farko shine babu wani wanda zai cire dukiyarsa ya bayar, wannan ba zai rage wa dukiyar komai ba, face ma a ƙara wa dukiyar albarka. Ashe ma na ƙasa ma abidin min sadaka. Sannan abu na biyu shine babu wani da za a zalunta ya yi haƙuri face wannan haƙurin ya zame masa izza. Abu na uku, babu wanda zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo to face sai an buɗe masa ƙofar talauci. Zai yi ta roƙon kuma ba lalle ne ya mori abin ba, ko a bashi abin amma zuciyar a ƙuntace take, bata gamsu da abin da Allah ta'ala ya bata ba. Ga dukiyar amma zuciyar a ƙuntace take, Allah ya sauke. Wannan su ne ababen guda uku. Sai ya ce wa uhaddithukum hadisan, ba can baya ya ce zai faɗa ababe guda uku kuma zai ba su labari ba, to ya faɗi ukun ga labarin. Fahfazuhu, dan haka ku kiyaye labarin. Qala ya ce innamad dunya li arba'ati nafarin, ya ce duniyan nan kaf ɗinta ta mutane huɗu ce. Mutum huɗu kamar su aka raba wa duniya, bari ka ji su ɗaya bayan ɗaya. Abidin razaqahu Allahu malan wa ilma, bawan da Allah ta'ala ya yassare masa ilimi ko ya yassare masa dukiya kuma ya bashi ilimi, ga kuɗi ga kuma ilimi. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana amfani ga dukiyar kuma yana jin tsoron mahaliccinsa, yana yin abin da Allah ya umarce shi da dukiyarsa. Wa yasilu fihi rahimahu, kuma yana sadar da zumuntarsa da wannan dukiyar da Allah ya bashi. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, sannan yana kula da haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Fa hadha bi afdalil manazil, to wannan shine yafi kowa ɗaukaka, shi yafi kowa ɗaukaka, ga dukiya ga ilimi, sannan kuma yana amfani da dukiyarsa a irin yadda Allah ya umarce shi yayi. Iliminsa ya yi masa jagoranci zuwa ga yin abin da Allah yake so. To sai na biyu, wa abidin razaqahu Allahu ilma, sai na biyu shine bawan da Allah ya bashi ilimi, walam yarzuqhu mala, amma ba a bashi dukiya ba, karatun ne masha Allahu zuriya. Fa huwa sadiqun niyyati, amma duk da haka yana da gaskiyar niyya, yana da nufi ingantacce a ransa. Yana cewa law anna li malan, da dai Allah ya bani dukiya, la amiltu bi amali fulani, ai da ni ma na yi irin aikin da wane yake. Sai ya faɗi wancan na farko, tunda shi ga dukiyar ga aiki, shi kuma ya ce da Allah ya azurta ni to lalle ni ma zan yi irin abin da wane yake. To tunda ba azurta shin ba, yana kadaran kadahan, yana nan a inda Allah ya tsaye da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa huwa bi niyyatihi fa ajruhu ma sawa, sakamakon niyyar nan tasa to ladan su duk iri ɗaya ne. Ladan su da shi da wancan da ga ilimin ga ciyarwa, ga ilimin ga dukiya, to shi ma za a bashi wannan ladan kwatankwacin na wancan. To sai dai shin kenan yanzu sadakan da wancan ya shi ma yana da irin ladan? Ana nufin a ɗaiɗaikun al'amura duka, ko ku ana nufin daraja? Shine da yawan malamai suka ce daraja ake nufi. Shi wancan sadakar da ya bayar ladan sadakan na nan, wannan bai da ladan sadaka, amma an bashi an ɗaga darajarsa ya kai matakin kamar wanda ya yi sadaka. Amma a ƙididdigan lissafi na ladan ayyuka, wani wancan ƙididdigan ya ɗarawa wannan, amma wannan za a ɗaga darajarsa kamar yadda kuka ji Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa salatul jama'a afdalu ko tafdulu min salatil fardhi bi 27 daraja. Kaga daraja ake kallo ba ƙididdigan ladaddakin sallar ba. Kowa yana da irin adadin ladansa. Wani zai iya zuwa yayi sallah cikin jam'i ya samu ladan jam'i, Amma wani da zai yi shi kadai a wani wajen, in yayi da natsuwa da kaza da kaza da khushu'i da tsoron Allah, to akwai yiwuwar ƙididdigan ladan wancan ta ɗarawata wannan. Sai dai wannan shi kuma ya ɗarawa wancan saboda ya dace da yi a cikin me, a cikin jama'a. To idan da zai yi a cikin jama'a kuma ga natsuwa ga komai da komai, kaga ta ko ina ya rufe wancan kenan. Allah ka sa mu dace, ka fahimtar da mu wannan addini. To da haka yana da lada ta niyyar da yayi. To sai na uku, wa abidin razaqahu Allahu malan, sai mutumin da shi Allah ya bashi dukiya, walam yarzuquhu ilma, shi kuma ba a bashi ilimi ba. Fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin, haka yake ta faɗi tashi a cikin dukiyar ba ilimi. Asali khabata yakhbitu ana nufin yana ta faɗi tashi, ya faɗi ya tashi haka cikin dukiya, wato bai sanya zai sarrafa ta akan dokoki na addini ba. Kalmar khabata yakhbitu wannan tana Qur'ani ko, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wato haka zai yi ta faɗi tashi, yayi nan yaki halal yaki haram, haka da yake cakudawa. To idan bai nemi ilimin sanin wannan ba, to yana da matsala. Idan kwa yana neman ilimin gwargwadon yadda Allah ya sare masa kuma ya fada cikin can, to insha Allah Allah zai yafe masa wancan faɗi tashin da yake yi da kuma kurakuran da ya insha Allah. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alaihim. Na'am, to wannan haka yake fi malihi bi ghairi ilmin la yattaqi fihi rabba, babu me, ba tsoron Allah, bai sanya zai kiyaye dokokin Allah ba. Wala yasilu fihi rahima, sannan baya sadar da zumuntarsa da wannan dukiya, haka kawai yake ta kansa kawai ya sani. To kuma wannan kuskure ne. Lalle in kana da shi akwai yan uwa, akwai mabukata, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Allah ka taimake mu ka samu dace. To wala ya'lamu lillahi fihi haqqa, bai san haƙƙin Allah a cikin dukiyar ba. Lokacin zakka yayi ba zai cire bayar ba, lokacin kaza yayi ya tozarta wayannan ababa. Fa hadha bi akhbathil manazili, to wannan shine matsayin sa yafi na kowa muni. Ba ilimin ga dai dukiyar, amma bai sanya zai sarrafa dukiyar ba. To cikin rashin sanin yadda zai sarrafa dukiyar zai jawo kansa fushin Allah, ya tozarta dukiyar, ya tozarta rayuwarsa, ya tozarta rayuwar waɗanda suke ƙarƙashinsa. Sai na ƙarshe, wa abidin lam yarzuquhu Allahu mala wala ilma, sai ba wanda shi Allah bai bashi dukiya ba kuma ba a bashi ilimi ba. Fa huwa yaqulu, amma duk da haka yana cewa law anna li malan, da Allah ya bani dukiya, la amiltu fihi bi amali fulani, da na yi irin yadda wane yake. Ya kiyasta wancan alajin mai wadata, ga wadata ga wadata ga ilimi, ya ce ni ma in na samu dukiya zan yi irin yadda wane yake. To kaga shi duka bai da biyun, ba ilimin ba me ba dukiyar. To amma fatan da yake na inda zai samu dukiyar zai yi aiki irin na mai ilimi, zai yi aiki irin na mai kuɗi, sai ya zama niyyarsa ta taimaka masa wajen ya samu me, ya samu wa'ancan matakan guda biyu, tare da bai kai matakin ba. Kuma ya ɗarawa wancan da yake da dukiya amma bai san ya zai yi da dukiyar ba. To shi ma bai san ya zai yi ba, amma niyyarsa da burinsa tunda bai samu ba, sai rahamar Allah da jin kansa ta cika da shi, sai aka bashi wannan falalar, aka bashi wannan ɗaukaka ɗin. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ashe Allah baya barin bawa haka. Iyayenmu suna cewa Allah baya toshe wa mutum hanci da baki. In ya toshe ma baki sai ya bar maka hanci ka shaƙi iska. Idan mura ta yi katutu ta toshe hancin fa, baki na nan sai kai ta buɗewa kana rage yanayi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To da haka ba wadatar, ba ilimin, wannan rayuwa za ta kuntatu. To amma tun da yana da kyakkyawan niyya sai aka mu'amalance shi da kyakkyawan niyyarsa. Yasa muna da mahalicci mai jin kai, mai rangwame, mai tausayi. Kar mutum ya ruɗu da yawan zunubinsa. Ka kalli girman wanda kake sabawa kuma ka yi niyyar canjawa, kuma ka bi hanyar canjawan, shi kuma zai riskar da kai, zai tunkuɗa ka zuwa ga inda kake so. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu kan tsari madaidaici. Wannan hadisi ya ƙare ana. Ya ce fa huwa bi niyyatihi fa wizruhu ma sawa. Da haka sakamakon, afwan, sakamakon malan la amiltu fihi bi amali fulan fa huwa bi niyyati. Da haka nan niyyarsa ita za ta abin nan ɗinsa. In niyya yayi mai kyau shikenan yana da wancan. In kuma na wancan wanda ba ilimin ba kaza ko ga dukiyar amma baya aiki, to in irinsa yake so to fa wizruhu ma sawa.
Can zunubinsu zai zama iri ɗaya. Da haka in yayi niyya mai kyau zai samu wancan ladan. In niyyarsa ta munana zai samu me? Zai samu irin wancan zunubin. Da haka a nan wannan matakin na ƙarshe ya danganta da niyyar mutum. In niyyar ta mutumin kirki ya kalla ya yi fatan haka, shikenan. In ta mutumin banza ya kalla, to fa wizruhuma sawa, zunubinsu zai zama me? Zai zama iri ɗaya. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka. To da haka ko da yaushe ka riƙa kallon nagartattu kuma ka yi fatan zama cikinsu. Kuma ka nisanci mu'amala da gurɓatattun mutane, ka nisanci zama a cikinsu. Ko ba komai idan ta Allah ta cika da kai a wani yanayi, yaya za a yi? Mafi ƙarancin abin da za a yi maka shine munana zato. Munana zato. Kaga ko abu bai yi kyau ba, kuma ba a ma san a ta yaya mutuwar za ta zo ba. Ba a sani ba. Ta yi ya zamto kana da raki, ta yi ka zama wani iri. Lokacin rasuwar wani yanayi ya canja wa mutum. Wani yanayi ya canja wa mutum. Ko a ga mutum a wata sifa haka. Wani daga cikin masu yawan yi wa gawawwaki wanka, aikinsa kenan yi wa gawa wanka. Yake ce min da yawa gawawwakin da ya wanka, ce har yana jin tsoron ya faɗa. Ka ce to ba daidai ne ka faɗa wa kowa ba, ku kai shiru. Ya ce shi a iya yawan wankan da ya wa gawawwaki, ya ce a irin alamun da ake faɗa mafi yawa shi dai bai ga alamar nagarta ba. Ya ce amma wasu za ka gani, ya ce wasu da ka kalle su, ya ce za ka ga alama. Ya ce amma mafi yawan shi waɗanda ya wanka, ya ce sai ka ga an juya bakin ya yi wani waje. Ya ce wani an canja yanayin, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ce yaya za a yi? Ya za a yi? Ina ba shi labarin wani malaminmu ne da wani yake tambayarsa cewa ya zo yi wa wata gawa wanka, shi ma aikinsa kenan a Masar, aikinsa kenan. Ya zo yi wa wata gawa wanka, yana shiga wajen gawar ya ce ya ga wasu abubuwa ba su da daɗi na su'ul khatima, da alama makomar ƙarshen bai yi kyau ba a zahirance, a zahirance, a zahirance. Ya ce to ya yi wa wannan gawan wanka ko kawai ya fita ya ce danginta su je su yi mata. Shine malamin ya ce in aiki ne an riga an sa shi a haka, to shikenan yayi sai da yadda ya iya. Ya ce domin in ya bari ya ce bai yi ba, a iya abin da aka sani game da mutumin musulmi ne. To ya za a yi? Sai a ce a bar shi a haka. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya yi mana muwafaka. To amma daga nan malamin ya ce kuma kar ka je kuma ka riƙa kallon gawakin mutane ka ce to da kaga kaza kuma ka ce tabbas yaƙini. Ba yaƙini ba ne. Shine yake cewa to ai wani lokaci ma dole gawa ta ɗan yi wani yanayi. Ya ce domin ta yi arba da waɗanda bata saba ganin su ba. Ta ga wasu abubuwa iri daban-daban. Sannan duk wanda za a lalubo ransa a riƙa tattarowa a ce za a cire. Ya dhinnu bihi, yana ruwan abun baya son. Yanzu da wani abu ya faru a nan aka ce gashi ana kaza, kowa watsewa zai. To me yasa ake watsewa? Saboda ba ka san abin ya zo ya taɓa ka, watakila ya zama sanadin kaza, watakila kaza. Ce to amma tunda an yi wannan mu'alaja, wannan aiki na cirar rai, akwai yiwuwar ka gan shi cikin wani yanayi da ko ran a fuska a turnike saboda an yi aiki a kansa, ko ya ɗan yi yanayi na abin da bai saba ji a jikinsa ba. Ya danganta daga wani zuwa wani. Kuma za ga akwai mutanen da masu raki ne a ɗabi'arsu. A ɗabi'arsu. Wani ko allura za a yi, ko ya ɗan yanke a ce za a yi ɗinki, ko ya ji rauni a ce za a yi ɗinki. Za ga wani in ya miƙa abin ana yi, za ga kamar ba jikinsa ake taɓawa ba. Akwai mutane masu irin wannan ɗabi'a. Akwai wanda kuma ana yi yana canja fuska, yana wani abu haka, yana fusga jiki na bari. Ya danganta. Kaga wannan yanayi ne na jikinsa. Ɗabi'ar jikinsa jiki ne da baya karɓar baƙuntar wani abu mara abin nan. To ya danganta kowa da irin yanayinsa. Abin da muke fata Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ka karɓi baƙuntan mu a ranar da za mu koma zuwa gare ka ya rabbal alamin. To a nan mun ji a wannan hadisi ba ladan ba sadakar, amma an ba da ladan. Bai da abin da zai sadaka amma niyyarsa ta sa an yi ne, an ba shi ladan. Wannan falalar Allah ce ga bayinsa. Sai gaba ta 15, mala ya ce as-sadaqatu taqika harran nar. Mala ya ce sadakoki da kake gani, idan kana sadaka, sadaka za ta kare ka daga zafin wuta ranar alkiyama kenan. Iyayenmu suna cewa wai sadaka maganin musiba.
Ba musiba kawai irin wacce muke gani ba, har da musibar wuta. Wallahu a'lam. Wa fi sahihaini an Ali ibn Hatim radiyallahu anhu qala ذكر النبي صلى الله عليه وسلم النار. Aliyu ya ce wata ran Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci wuta da abin da wuta ke ɗauke da shi kenan. Fata'awwadha minha, sai ya nemi tsarin Allah daga wuta. Bayan ya ambaci wuta da abin da ke cikinta, sai aka ji yana a'udhu billahi minan nar. Allah ka tsare ni daga wuta. Wa ashaha bi wajhihi, sai aga ya dan karkatar da fuskarsa. Ni ashaha bi wajhihi, ina a'udhu billahi minan nar. A'udhu billahi minan nar. Karkatar da fuskarsa sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka ce inda wuta ce aka zo yana karkatar da fuska, kamar ba ma a ko san ganin inda take. Summa zakara an-nar, sannan ya sake ambaton wutan ne. Fata'awwadha minha wa ashaha bi wajhi. Ya faɗi sifar wuta da yadda take da kaza da kaza, nan ma ya sake neman tsarin Allah ya kawar da fuskarsa. Thumma qala, sannan ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku guji wuta, ku sa shamaki tsakaninku da wuta, ko daidai da tsagin dabino. Ka raba dabino ka tsaga, maimakon ka cinye guda ɗayan, to wai raba shi ka ci ɗaya, ka ci ɓangare ɗaya, ka ba wani ya ci ɓangare ɗaya. Ladan to ka yi haka sau biyu sau uku sai aka tara ma. Wa ya san inda abin zai kai? Fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyiba. Idan baka samu abin da za ka yi sadakan ba, ko da dabinan guda ɗaya ka rasa wanda za ka raba shi ka ci rabi ka ba da rabi, shi karan kansa baka samu ba, to fa bi kalimatin tayyiba, ka kare kanka daga shiga wuta da kalma mai kyau. Faɗi kalma mai kyau. Kaga ana wani abu mara kyau, ka ce ba kyau, a bari. Ya rage ga masu yin su bari ko kar su bari, kai dai ka faɗa ka samu ladan. Ka ce jama'a a yi sadaka ko a yi aikin alkhairi, ya rage gare su, in sun yi sun samu lada shikenan, in ba su yi ba kai dai an rubuta maka ladan umarni da kyakkyawan aiki da kai. Da haka dai bayan Allah akwai hanyoyi da yawa da mutum zai kare kansa daga shiga wuta. Fa fi sahihaini, malam ya ƙara dai cewa ya sake zuwa cikin sahihaini an Adi ibn Hatim, daga dai shi wannan sahabin, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma minkum ahadun, babu wani daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai mahaliccinsa ya yi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu mai fashin baki, babu mai fassara tsakaninka da mahaliccinka. Fayanzuru aymana minhu, sai mutum ya kalli ɓangaren damansa, fala yara illa ma qaddama min amali, ba abin da zai gani a ɓarayin damansa sai abin da ya gabatar na ayyukansa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya sake dubawa da ya kalli ɓarayin hagu, fala yara illa ma qaddama, nan ma ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru bayna yadayhi, da ya kalli gaba gare shi kuwa, fala yara illa an-nar tilqa'a wajhi, ba abin da zai gani sai wuta a gabansa. Fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ya ce ku kiyayi wuta, ku guji wuta, ku sa shamaki tsakaninku da wuta, walau bi shiqqi tamra, ko dai da tsagin dabino. To wannan hadisi za ku ga bambancinsa da wancan ƙare-ƙare ne na wasu lafuzza. Abu na farko shine samar da yaƙini da kowannenmu ya kamata ya ji a ransa. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Babu wani daga cikin mu face Allah ta'ala zai tsai da shi a gabansa yayi magana da shi. Yanzu kai ga ka gaban Allah, a ce za a fara tambaya, kai kaɗai Allah zai yi magana da kai. Duk sauran mutane da na farko da na ƙarshe ba wanda zai ce komai, kai za ka ba da jawabi, kai za ka faɗi, kai za ka ba da ansa akan abin da za a tambaye ka. Kuma a waiwayi rayuwarka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ashe mai dabara zai tausaya wa kansa ne ya yi tanadi saboda waccan rana.
Alal aƙalla in kana da, to kana ma da dalilin, shin dalilin da kake tsammani kake da shi in ka faɗa za ka gamsar da Allah? Dalilin ya kai Allah ya karɓa ya ce eh, kana da dalili da za a ƙyale ka, ko kuwa bai kai ba? To kaga akwai buƙatar mutum ya ci gaba da kallon aikin da yake, kuma musamman ababen da ake a killace. Wani yana cewa wai hallaka sirrun inda Allah bainaka wa baina menene wani, hallaka sadaqatun takhfa la ya'lamuha illa Allah. Shin kana da wani sirri tsakaninka da mahaliccinka wanda babu wanda ya san wannan sirrin sai shi kadai? Tsakaninka da shi ne kawai. Kana da wasu sadakoki ɓoyayyu wanda za ka gansu ne a littafin ka ranar alkiyama, Allah ta'ala kaɗai ya san wannan abu. To irin wa'annan sadakokin da wa'annan aikace-aikacen su za su taimaka wa mutum. Kuma aiki ne da ko iyalinka ba sharaɗi ne ta sani ba, yanzu tsakaninka ne da mahaliccinka. Ya rage ga kowannen mu ya gaya. Wataƙila kana da wata sadaka, kana cire wasu dukiya ko wata dukiya mai nauyi, kawai wai wani abu a inda ba a tsammani, inda ba a ma san waye ba, ka je ka yi ka bayar ka wuce, ko ka je ka aje ka wuce. Akwai irin wannan, to wannan irinsa ake so da ka tsaya gaban Allah shi kenan. Sanda za a yi magana da kai, dama ya san kai, ya san yaushe kai, ya san a ina kai, shikenan. Wallahi idan Allah ya kalli ayyukan bawa, ya ga nagartarsa, ya ga yunƙurinsa, to Allah ta'ala yakan yi afuwa akan sauran ababe, shikenan sai a yafi, sai a yafi. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka rangwanta mana. Muna da ƙarancin ayyuka, muna da kuma burika masu yawan gaske, muna son aljannan nan ƙwarai, amma ba mu sani ba ayyukan sun kai a ba mu. Muna kyautata zato kuma muna fata Allah ka sa mu dace. To don haka akwai magana da Allah zai yi da kai, babu turjuman. Me turjuman? Ba wanda zai fassara ma, ma baka ji larabci ba, da larabcin za a yi a lokacin kowa zai ji, za a faɗa kana ji, ba za ka ce eh ban gane tambaya kaza ba a saki. Da an faɗa za ka gane, in kana da jawabi ka faɗa, in kuma ƙarya mutum zai yi, wanda ya ƙarya a wajen kuma ya san makomar. Kalmar turjuman ana cewa tar, ana cewa tir, ana cewa tur, duk ukun duk wanda ka faɗa a larabce babu laifi. Ka ce tarjuman, ka ce tirjiman, tirjuman, ka ce kuma turjuman, duka ukun daidai ne. Kamar yadda wancan haburu, hibru, huburu, su ma dai haka ana faɗin su. To haka, to sai mutum ya kalli dama, da ya kalli dama zai ga ayyukan alkhairi masha Allah, da ya kalli hagu sai ga miyagun ayyuka, da ya kalli gabansa to ga wuta nan. Ce to a kiyaye, ka yi aikin da za a kare ka daga wuta ko daidai da tsagin dabino ne. Allah ka taimake mu ka samu dace. Afdalus sadaqat, gaba ta 16, mafi ɗaukakar sadaka, sadaka mafi ɗaukaka wacce ta ɗarawa kowace sadaka. Wace ce wannan? Malam ya ce rawa Ahmadun rahimahullah wa sahahahu al-Albani an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu. Imam Ahmad ya rawaici hadisi daga da sanadinsa zuwa ga Hakim bin Hizam. Sheikh Nasir ya ce hadisi ne sahihi. Hakim bin Hizam ta yi mun taɓa faɗarsa ko a nan ko a wasu wurare, cewa shine ɗaya ɗayan sahabi da ake cewa gyatumarsa ta haife shi a cikin Ka'aba. Cewa ta shiga lokacin jahiliya, ta je za ta yi irin bauta irin nasu kafin annabta, naƙuda ta kama ta a wajen, kuma a nan ta tsugunna a cikin Ka'aba ta haife shi. Sai kawai jin ƙara aka yi, aka zo aka ta fito da kayanta. Kaga wannan ɗaukaka ce a gare shi, ba kawai tsura haihuwa kawai ba, da ya zamto bayan wannan alkhairi na haihuwa da ya tashi sai zan mutum ne mai yawan sadaka, kuma mutum ne mai yawan alkhairi, ya ciyar da dukiya mai yawan gaske kafin musuluntarsa. Da ya musulunta kuma ya alwashin zai ciyar da irin wannan dukiyar, kuma ya ciyar, kuma ya ciyar. To Hakim bin Hizam ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anis sadaqati. Wani mutum ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam game da sadakoki, ayyuha afdalu, Wace sadaka ce tafi girma, tafi lada? Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ala rahimil kashih, mutum ya ba da sadakar gawa ga rahimi, ga mutumin da yake makusancinsa, alkashih, wanda yake na ɗamfara da shi. Kalmar alkashihu daga kashaha ne, yakshihu, kashaha asali alkashu, alkashu kamar ƙashinka daga wannan nan haka, ƙashin da ke nan wanda ya kewayo ɗin nan ta nan, shi ake ce masa kashi. Haka nan shi ma ana ce masa kashi. Kaga wanda yake ɗamfara da kai kenan. Tsayi sai ya zamto in ka bayar ga kusanci, ga ladan sadaka, kuma ga ladan me? Ga ladan kusanci, zumunci. Mutum ya yi wannan ya amfana. To zai zama abun mamaki a ce kuma mutum yana da irin wannan damammakin, kuma ka ga ya bar al'ummarsa da makusantansa cikin wani yanayi mara kyau, kuma shi yana amfana, bal ma wala Allah wasu suna amfana da abin, amma ga nasa ga kaza ga kaza shiru. Ko kaga Allah ya fitar da wani daga wani ƙauye can, ƙauyen ƙayau inda ba ka sa ran kaza da kaza da sauransu, amma Allah ya ni'imta mutanen ƙauyen, ƙasarsu ta karɓi baƙuntar wani ɗa mai alkhairi ko mai wadata ta dukiya ko mai ilimi ko kaza ko kaza, ya bazama ya fantsama ya shiga duniya, sai ya zama kuma wasu wurare ne suke amfana da shi, ƙauyensu, gidansu kuma ba komai, ba abin da ake amfana. Sai ya zama Alhaji wani, Alhaji wani, ga motoci tili, amma kuma mahaifarsa ga kaza ga kaza ga kaza, wanda watakila da zai kama wani abu haka ya ɗan watsa ya jefa can, watakila da garin su ma sun haskaku da haske na rufin asiri. A sai dai kawai inkiya. To wannan babu shakka ba haka aka so ba. Ka mutunta makusantanka da duk wani wanda yake al'aqrabu fal aqrab, daga wani sai wani, daga wani sai wani. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Allah shine mafi sani, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma idan mutum yayi haka ana ce masa kashaha, in ya dan juyar da fuskarsa haka, wato kaɗan yi haka za ka kalli bayan ka, to kayi kashu. Kamar yadda ce muku wannan kashin, to haka shi ma in kai haka maka ɗan juya, to da kayi haka za ka bayar, to duba na kusan nan miƙa masa, in ta nan kai shi ma wannan miƙa masa, shikenan. Sanda wa'annan suka fara samu, to daga nan su ma na gefe na nesa su ma sai a yi sai a ci gaba da ba su, sai a ci gaba da ba su. Wannan yana daga cikin mafiya ɗaukakar sadaka. Allah ta'ala ka sa mu dace. Kuma wannan ba a ce kawai mutum iya wa'annan kuma kar ya yi wa wasu na gefe ba fa. Ana nufin wannan ita ce ta kusa kuma ita ce mafi ɗaukaka tukun, sannan sai a fara a nufi wasu. Yasa ya ce adnaka fa adnaka, daga nan sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Wallahu a'lam. Tayyib. Gaba ta bakwai, as-sadaqatu alal hayawanat, sadaka ga dabbobi. Sadaka ga dabbobi. To yaushe za ka yi wa dabba sadaka? Shine ka bata abin da take so, ka bata abinci ko ka bata ruwan sha, ko ka cece ta ko ka fitar da ita daga tarko sanda tarko ya yi ya riƙe ta ko ya makale ta. Duk wannan yana daga cikin hanyoyi na sadakoki da ake wa dabbobi. Ko ka ganta a'a a wani yanayi, ka ɗauke ta ka yi mata magani. Wanda suke ɗaukar a ce ga asibitin abin nan kyanwa ko asibitin kare, ya ɗauka ya kai shi can, kuma ya biya kuɗi a kula da karen a warkar da shi ko a sa masa magani har Allah ya warkar da shi. To wannan ma alkhairi ne. Ba a ce ka aje kare kai kiwonsa a gida ba, amma kuma sai na ɗayan wa'ancan ababen guda uku, ko karen kiwo, karen da ke maka gadi, ko karen farauta. Yawa, in ba haka ba za a yi ta rage ladan. Kaga ba a ce ka aje shi a gida ba in ba da ɗayan wa'annan ababen ba. To sai ka gan shi a hanya ya jigata, ya shiga wani yanayi, ko mota ta taka shi, sai ka ɗauke shi ka kai shi asibitin in za ka iya, ka je ka biya kuma a kula da shi. Wa ya san abin da karen zai faɗa a ransa? Mala'iku sun rubuta. Arhamur rahimi ne yana kallon ka, shi ya fi kowa jin kai, ya fi kowa tausayi. Sai ga ka ji tausayin dabba daga cikin dabbobinsa wacce ba ta da wanda zai mata, sai kai da Allah ya alakanta ka kai abu. Kaga ana sa ran ana kusanta ka ga rahmar Allah. Allah ka datar da mu. Fa fi sahihaini, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun bi tariqin, wani mutum Ko wani lokaci wani mutum yana kan hanya, yana cikin tafiya. Ishtadda alaihi al'atashu, sai kishirwa ta cika da shi, ta tsananta a gare shi, kuma bai da ruwan da zai sha. Fa wajada bi'ran, yana tafa sai ya ci karo da rijiya, ya riski wata rijiya. Fa nazala fiha fa shariba. Yana ganin rijiyar kuma ya rashin sa'a babu guga. Kawai sai ya sauka ya shiga rijiyar, ya tattaka ya tattaka ya je ya kusanci ruwan ya ɗiba ya sha. Thumma kharaja, sannan ya sake tattakawa ta matattakalan da aka yi ya fito. Fa'iza kalbun, afwan, fa'iza kalbun yalhathu, sai kawai ya tarar da wani kare a ƙofar rijiyar, akramakumullah, yalhathu, yana lallagi, yana irin fito da harshe na yana buƙatar shi ma ya sha ruwan. Ya'kulu thara min al'atashi, kishirwar ta kai masa inda ta kai har yana abin nan ɗin thara, irin ƙasan nan ta gefen rijiyar, yana ɗan abin nan ɗinta ko ya ɗan sami wani abu mai ɗan danshi danshi. Faƙalar rajul, sai wannan mutumin yake faɗa ko a ransa ko kuma ya faɗa a zahiri, ya ce laqad balagha hadha al-kalba min al-atashi mithlu alladhi kana balagha minni. Laqad balagha hadha al-kalba min al-atashi, lalle wannan kare kishirwa ta kai masa mislu alladhi kana balagha minni, irin abin da ni ma ya cika da ni. Wato yadda na jigata na buƙaci ruwa kuma buƙatuwa mai tsanani, haka shi ma wannan karen yake cikin matsanancin hali na buƙatuwar ruwa. To kaji abin mamaki, maimakon ya wuce sai tunda dai an ga kare a nan, ai ba a rasa mai shi ba, mai shi ya zo ya nema masa. Fa nazala, kaji fa, sai ya sake komawa cikin rijiyar, ya sake tattakawa, ya sake shiga can ciki. Ba guga ce a bakin rijiyar ba ka ce to bari ya zira ya fitar. Shi wahala ya shiga ya sha, kuma ya wahala ya tattaka ya fito, ya ga kare a karamakumullah, ba mutum ba, ya sake komawa cikin rijiya. Fa mala khuffahu ma'an, ya abin nan ya cika kuffinsa da ruwa. Kaga da ya ɗebo, to dai ya riƙe da bakinsa, ya kakkama haka, ya riko har ya fito. Yana fitowa ya tarar da wannan karen a wajen, fasaƙal kalba, sai shayar da wannan karen. Fa shakara Allahu lahu, fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya yaba masa. Allah ya yaba masa. Fa ghafara lahu, sai ya gafarta masa zunubansa ta dalilin wannan aiki da aka ce shakara, asali kalmar shukur tana nufin godiya. To amma a matsayin godiya ta alaƙar godiya tsakanin bawa da bawa, tana nufin an yi maka wani abu da kana wani hali da baka da damar da za ka yi sai wani ya yi ma. Da haka sai ka ji daɗi kai godiya. To shi ko Allah ta'ala ko da yaushe ya wadatu daga kowa. To da haka wannan abin da yi, kalmar godiya a nan tana nufin sai aka yaba wa mutumin abin da ya yi. Lalle kai abin da muke so. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa zunubansa. Qalu ya Rasulullahi, sai sahabbai da suke gefe suka ce ya ma'aikin Allah, wa inna lana fil baha'imi la ajra, yanzu har dabbobi ma muna da lada, muna da aikin lada, muna iya samun lada sakamakon dabbobi. Fa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce fi kulli dhati kabidin ratbatin ajrun, cikin dukkanin wata dabba mai ɗanyen hanta, wato duk wani abu dai da yake da rai, yake da ciki, yake iya buƙatuwa zuwa ga ya sha ko ya ci, to yana akwai ajir, akwai lada wajen mutunta abin, wajen taimakawa abin, wajen agazawa abin, wajen bawa abin abinci ya ci ya ƙoshi, ko a bashi abinci ya ci, ko ya ƙoshi ko kar ya ƙoshi, ko a bashi ruwa ya sha, ko ya gamsu ko kar ya gamsu, in dai ka bayar, ka bayar gwargwadon iyawarka, kuma Allah ya sani, Allah zai yaba aikin, zai kuma taskance maka ladan abin da kai. Wa fi riwayatin lil Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam, qala, ya ce fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya yaba masa, fa adkhalahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Kaga ba ma wai a bashi ladan ya shayar da kare ba, a'a, sai aka bashi aljanna ta dalilin haka.
Fa fi sahihaini, haka ya zo cikin sa al-Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce bainama kalbun, a wani lokaci wani kare, yutifu bi rakiyatin, yana ta kewaye wata bishiya, a wata rijiya, yana ta kewayawa bakin wata rijiya, ya leƙa ya kalli ruwan, ba kuma zai iya shiga ba, dan in yayi tsalle ya fada fitar ba za ta yi ba. Haka yana ta zagaye rijiyar, bakin rijiyar. Kada ya qutuluhu al'aqashu, kishirwa ta kusan ta illata shi, ta kusan kashe shi, ta kusan mutuwa. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Isra'il. Nan kuma mace ce, macen ma kuma akramakumullah baghiya. Wato kalmar baghi haka ake cewa baghiyun ba tare da an sa mata ta'un ba, kamar yadda hamilun ake cewa hamilun ba tare da sai an sa ta'un ba. To sai dai bambancin su, ita wannan hamilun ana cewa hamil mai juna biyu, tun da dama mace ce kawai take ɗaukar juna biyu. Amma kalmar baghi ana sa mata ta'un, malamai suka ce a'a, ita ma haka ake barinta. Duk da wasu daga cikin ƙabilun Laraba suna sa, amma ni afsa ba a sa mata ta'un. Ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, kaga ba baghiyatan ba, baghiya, haka aka daga abin. Wallahu a'lam. Kuma wannan yana daga cikin salo na rasmul qur'ani. Rasmul qur'ani yasa malamai suka ce wai bayan fahimtar ka da qur'ani, bayan fahimtar ma'anoni na alqur'anin, kana kuma da buƙatuwa zuwa ga sanin me rasmul qur'ani, sanin yadda ake rubutu na alqur'ani. Kuma da wannan ne ake samun bambanci tsakanin mazauna tsangaya wanda suka yi karatun qur'ani karatu na allo suka bambanta da waɗanda suke ba su ba. Na'am, wannan bambanci ne ƙarara, duk wanda yake rubuta shi a haka, musamman kuma da warshu da yadda ake zaga wajen har wajen imala da yadda ake rubuta ta, zaga bambanci ne tsakanin masu wannan da masu wancan. Alal misali, bari ba da misali ɗaya da faɗin Allah maɗaukakin sarki, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sanuqri'uka fala tansa, tansa, ta nun sin, tansa, aliful maqsur, ba ɗaga shi aka yi ba. To me yasa ba ɗaga shi ba tare da cewa sinun ce a baya, sinun kuma tana da wasali sama, ya ci tansa sai a ja shi yayi sama. Aka sa alifin tansa a haka, aka sa aliful maqsur tare da mamnu da maqsur duk suna isar da sako ɗaya ne. To amma me yasa Qur'ani ake yin sa a haka a kwantar? Yasa ya zama haka? Wannan yana daga sirri mai girma ta yadda a wajen li'irabi dole zaka lura da wannan. Dan falatansa, shin lamun ɗin lamun nafi ce ko lamun nahayi? Nafiya ce ko nahiya? Ka gani? To idan sanuqri'uka falatansa, za mu koya maka alqur'ani falatansa, falatansa, kar ka manta. Ina zuwa. Falatansa, hani, kar ka manta. Za mu koya maka, amma kul kar ka manta. Sanuqri'uka falatansa nafiya, za mu koya maka qur'ani ba za ka manta ba in muka koya ma. To wane ne zai fi ƙarfin ma'ana? Za mu koya ma, amma ba kar ka manta ba. Za mu koya ma, da mun koya maka ba za ka manta ba. Wane fi dacewa da za janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wane? Ba za ka manta ba. Mun koya ma, da haka maganar mantuwa ma kar ma kai wani gaggawan abu, ko baka yi ta tilawarsa ba, mu ne sai ka yi ta yi za a ce ya zauna. Kai da mun koya ma to shikenan ya zauna kawai. Yawan karantawa da za ka yi kawai don ƙara wa kanka lada ne. Mun fahimci wannan? To wallahu a'lam. To a nan za ka gane inda falatansa, falatansa nafi ne. To falatansa, la tansa, in na hani ne falatansa. Kun lura? To shi yasa wannan rubutun yake tafa a haka. To shi yasa irin wannan yana da yawa. Kuma da wannan ne malaman suke cewa wallahi matuƙar baka da wa'annan ababan kuma baka bibiyar su, Wallahi al'azimi ka fara tafsirin Alƙur'ani ka jefa kanka musiba kuma ka jefa al'umma cikin musiba. Imamu Zarkashi ya yi magana mai yawa, ya ce wa'annan ababen guda 13, ya ce duk wanda bai san su ba haramun ne ya yi magana akan Ƙur'ani, balantana ya ce zai fassara Alƙur'ani. Daga ciki dai akwai larabci, ko da yake ba wannan ba ne, ababe ne guda 13 ma ambace su la Allah a wasu wuraren. A taƙaice dai bayin Allah nan baghi, izra'athu baghiyun, kalmar baghi ba mu ce baghiya ba, ita ta shigar da mu. Sai wata karuwa ta ga wannan karen yana kewayawa, min bagaya bani Isra'il, daga karuwan banu Isra'il. Kaga fa aikin ta karuwanci. Fa naza'at muqaha, sai ta cire huffinta, tunda kun san huffi ai haka yake, ko zira kafa ake a ciki a cire, to ashe za a iya zuba ruwa a riko shi a haka, sai ta abin nan. Fa naza'at muqaha, ta cire wannan muqin ta zira ta ɗebo ruwan. Fa saqathu fa ghufira laha bi. Kun ga nan ita ba shiga ta yi ba, ta zira shi ta ɗebo ruwan, sannan ta shayar da wannan karan. To tana yin haka fa ghufira laha bi, sai aka gafarta mata zunubinta na karuwancin nan da kaza da kaza da kaza duka, sakamakon ta yi ne, sakamakon ta shayar da kare ba mutum ba. Kuma cikin halittun ma ba kyanwa da take da burbushi na albarka da abubuwa da yawa da ake faɗa a kanta ba, ba tsuntsaye ba, kaji ba, kaza ba kaza ba, dabbobin gida da ake amfana da su wasunsu ake hawansu ba, irin su jaki da dawakai. A wannan ba dai za ka hau kansa ba, Allahumma amfaninsa kiwo ko farauta ko gadi, wannan shine kawai. Amma aka gafarta mata duk girman zunubinta. Wai mutum nawa suka yi zina da ita? Mutum nawa? Ta yi ita karan kanta ba ta san adadinsu ba. Duk wannan abubuwan da aka yi duka, to amma ta dalilin wannan abun an gafarta mata. To ina ga wanda shi kuma ba aikin zina yake ba, saban Allahnsa bai kai irin nata ba, kuma sai irin wannan. Da haka ana buƙatar kyautatawa, ana buƙatar kulawa da wa'annan dabbobin. Kuma da wannan ne wancan mata da ta riƙe kyanwa ta ɗaure ta bata bata abinci ba har ta mutu, ita kuma aka haramta mata shiga aljanna a matakin farko, wato aka ce yar wuta ce. Haka dai abubuwan suke. Allah ka sa mu dace. Bari mu rufe da kissa guda ɗaya da Abu Nu'aym ya ambata cikin hilyarsa game da kula da tsuntsaye da dabbobi. Wannan Arim Abu Nu'man, Allah ta'ala ya yi masa rahama, haka shi Abu Nu'aym ya ambata, yake gaya wa, yake faɗa, yake cewa lokacin da ya je duba malaminsa Abu Mansur, lokacin malamin bai da lafiya, ya ce ina shiga gidansa in gaishe shi yana kwance, sai yake yi min ishara ya ce kaga nan wajen, kaga wa'ancan gidajen, wancan ɗakunan da kake gani, Malam Sufyanu Thauri, babban malamin hadisin nan da aka yi, ina jin ba wani ɗalibi dai haka da zai ce Sufyanu Thauri malamin hadisi ne babba. Abin da ya sa ya baro garinsu shine Abu Ja'far al-Mansur zai ba shi shugabanci na alƙalanci, ya ce baya so. Da ya ga Abu Ja'far hankalinsa ya tashi yana ƙoƙarin zai ɗaure shi zai hukunta shi, sai ce to zan je zan yi maka bayani, za ka ganni a yadda baka tsammani, ka yi haƙuri, za ka ganni a yadda baka tsammani. Sai Abu Ja'far ya ɗauka zai je gida ne ya kintsa ya sa rigar alƙalanci ya taho, abinda mu yanzu ake ta rububin nema kuma. Kawai yana zuwa gida ya tattara abin da ya tattara, sai ya tsallake ya fita cikin dare, ya je bakin ruwa ya samu mallafi masu fito, ya samu wani har sun tura jirgin ya fara tafiya, ya tsaye da su yana ku tsaya, ku tsaya, za a yanka ni, wasu biyo ni za su yanka ni, za su yanka ni, za su yanka ni, ku taimaka min, ku taimaka min. Sai suka tsaya, ya tsalle ya shiga ya hau jirgin ruwan, shikenan. Su waye za su yanka ka? Ce suna can, suna can, suna nan tafi. Aka tsallake da shi, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo har ya zo Makka, ya yi zamansa a Makka ɗin a lokacin. Ya yi tawilin hadisin ne, to yanzu malam ya yi ƙarya cewa za a yanka shi? A'a, wancan hadisin cewa man zubiha, a man wulliyal qada fa qad zubiha bi ghairi sikin, cewa duk wanda aka bashi alƙalanci to kamar an yanka shi ne yanka wanda ba da wuƙa ba, wato kamar an gama da shi kawai. To sai ya ga to shi ma fa sai ce to za su yanka ni, kenan suna son su naɗa shi alƙali. Kaga dabara ta malamai, ba za ka ce yayi ƙarya ba, kuma haka ne zancen. Yana zuwa can ya nemi waje ya ɓuya. To shine cikin yawon sai je gidan shi Abu Mansur. Abu Mansur ya ce kaga can wajen can ya zauna.
Ya ce sanda ya shigo gidan, yana shigowa muka bashi masauki ya zauna, sai ya ga wani tsuntsu a cikin tarko, a cikin keji. Keji ake cewa a Hausance ko akwai wani suna? Keji. Sai ya ce wannan abun kuma ya kuka ɗaure shi? Ya ce mali hadha tayri mahbus, ya na ga wannan tsuntsun a ɗaure, ya aka hana shi walwala? Sai shi Abu Mansur ya ce ai na ɗana ne kuma ma ya baka. Sai ya ce a to ba zan karɓa a haka kawai ba, ga dinari ɗaya ka ba wa ɗan. Kaga dinari ɗaya kuma ya fi kuɗin tsuntsun. Amma dai saboda malam yana da manufar da yake so ya wanzar akan tsuntsun, ya ce a ba yaron dinari ɗaya. Sai aka kawo masa tsuntsun, ana kawo masa sai ya buɗe shi ya fito da tsuntsun. Yana fito da shi kawai sai ya harba shi sai ya yi sama. Da bai ba yaron dinarin ba, ya buɗe shi kawai ya saki tsuntsun, da watakila yaron zai ce a to tunda ba ka so sakin shi za ka yi da ka bar min kayana mana. Amma sai ya ba shi dinari sai ya sake shi. Bayan ya saki tsuntsun a haka, ya ce sai tsuntsun ya yi sama. Bayan ya je ya harba fuka-fukansa sai ya dawo kusa da Sufyanu Thauri ya sauka. A'a, sai zama duk inda ya je ya kiwo ya kiwo nan yake dawowa, nan yake zuwa ya kwana kusa da gidan shi wannan malamin Imam Sufyanu Thauri. Ya ce haka aka yi ta yi, aka yi ta yi. Malamin yana da abinci ya watsa masa, in babu kuma ya tafi ya dawo. Haka kaga yanzu abota ta kulli kenan sakamakon an kyautata masa. Ya ce ran nan kawai kwatsam a kwana a tashi, albaqa'u lillah, wanzuwa ta Allah ce kawai, sai Allah ya karɓi ran Sufyanu Thauri. Kuma duk da shi yayi addu'a, saboda da Abu Ja'far al-Mansur ya ji labarin cewa yana cikin Makka, yana Makka, sai ya kulla azama cewa zai zo aikin hajji. Kaga in ya zo kwa dole zai shigo Makka. Kuma ya umarci gwamnansa na garin cewa to ina nan zuwa. Kaga duk wani malami da ke garin in aka ce a kawo shi dole a zaƙulo shi a fito da shi. Shine sai da ya zo ya sauka kusa da garin Makka, an yada maukibi a wajen. Aka gaya wa Sufyanu Thauri cewa Abu Ja'far ya zo ya ƙarasu. To shine ya addu'arsa, ya shiga suka ce wasu ya yi sallah, ya yi sallah, sai ya addu'a. Ya ce ya Allah, kar ka haɗa fuskata da ta wannan bawa naka. Allah kar ka haɗa fuskata da tashi. Shikenan. Ile ko wannan addu'a sai ta cika da Abu Ja'far al-Mansur. Shi yasa duk abin da ya na kafa daular Abbasiyya da alkhairansa da abubuwansa da yawa da yawa, hakikatan shi ya ɗaga daular, shi ya mata aikin da babu wani wanda ya wa daular aiki irinsa. ‘Yan baya duk sun tarar da ita ne a haka kawai suka amfana. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. A daidai wannan gaba Abu Ja'far al-Mansur a inda yake ɗin a nan sai ciwo ya kama shi. Dan tsakankanin lokaci kwana ɗaya biyu haka sai ta Allah ta cika da shi. Sufyanu Thauri yana na a ɓoye, aka zo aka ce masa Allah ya karɓa addu'a ka, mutumin nan ya rasu. Sai kuma ya fashe da kuka. Ya ce Allah ban yi da zummar ya mutu ba, manufata dai in samu kariya tsakanina da shi, ka kaddara mun wata hanya da ko dai ya koma ko kuma ni na fita. Shikenan kuma sai wannan abin ya zo ya faru. To da Abu Ja'far afwan, da Sufyanu Thauri ya rasu bayan ya daɗe yana zaune a Makka, bayan rasuwarsa Abu Mansur ya ce sai aka ɗauko gawar. Bayan an masa wanka an ɗauko shi a makara, kawai sai aga tsuntsun nan ya zo ya sauka kan gawar. Sai da aka yi ta yi, aka yi ta yi da ƙyar sannan ya tashi. Aka tafi makabarta, tsuntsun yana bibiye da mutane. Aka je aka sauke, aka sa Abu Ja'far Sufyanu Thauri a cikin kabari. Bayan an sa tsuntsun yana ƙoƙarin ya hau kansa, aka riƙa koransa har aka binne shi. Bayan an mai da ƙasa tsuntsun ya hau kan kabarin ya tsaya a haka. To haka ya daɗe mutane suka bar shi a nan. Yamma na yi ya kaɗa fuka-fukansa ya dawo gida. Ya zo ya duba ya gama shawaginsa inda yake. Kaga yanzu dare ya yi kuma ba sa tashi da daddare. Gari na wayewa ya sake kaɗawa ya tafi wajen kabarin. A 'yan ranaku dai haka ya ta yi. Shi Abu Mansur ya ce har sai da ta kai wata ran in ba su ga tsuntsun ba, in bai zo gida ba to sun san yana wajen kabarin. Ran nan da ba su gan shi ba suna zuwa kawai sai suka tarar da shi a wajen kabarin Sufyanu Thauri ya rasu. Shi ma ya mutu. Shine da jama'a suka ji suka ce wannan tsuntsun nan kaza kaza kaza, sai aka ce to shi ma a ɗan tona rami a nan, a ɗan yi shi mai zurfi a zura shi kawai a mai da ƙasa ya maƙauci mai gidansa a haka.
Kuma haka ta Allah ta kasance. To manufar ambata wannan haka Abu Nu'aym ya ambata cikin hilyarsa. Manufar ambata muku shine tausaya wadda yawa wannan tsantsan. A sake shi bayan da yana kulle, ya kuma ci gaba da bashi abinci. To ashe in har tsuntsu zai riƙe alkawari ya ji an yi masa alkhairi bai manta ba, to dan adam shi ya fi cancanta da ya kula da alkhairin da aka yi masa, kar ya yi butulci. Allah ka sa mu dace. Abin da muka faɗa ya zamto daidai, Allah ba mu ladan. Wanda yake na kuskure, Allah ya gafarta mana. Naktafi bi hadha alqadar wa bi hadha alqadar kifaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa jazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin. Mun dan lokacin ya dan ja, na jin to ɗaya ko biyu insha Allah.
Tambaya
Ko ai kiran sallah tukuna. Na'am.
tambayan kan wannan hadisi na ƙarshe da aka karanta mana.
Na'am.
To kamar yanzu yanayin da muke na muna da almajirai waɗanda idan ka je gurin cin abinci haka sai ka ga ko kamar suna ci ma tuntuɓe haka, kamar dai za su ɗan ɓata ma rai in kana cin abinci wajen kallo ko da sauransu. To yadda mutum yana so ya aiki da wannan hadisin. To yadda zai tsarkake abun idan za ka ba su, saboda kai ma yunwan nan ta kawo ka har ka je gurin mai abinci.
Na'am.
To idan ka saya masu, za ka iya ka saya masu sai ka bar gurin ka ce a ba su. Sannan kuma lokacin da kuka shiga mota ko wani guri ko ga almajiran suna wannan kokoyi ko ciwo mutane kamar su faɗa ma haka a gurin abinci.
Na'am.
To za ka kama bakinka ne saboda kada ka ɓata ladanka kamar yadda aya ta yi kashedi la kada kar ku da abin nan bilmani wal, to wannan ya halatta haka.
Eh, طبعا. لا تبطلوا أعمالكم بالمن لا تبطلوا صدقاتكم بأعمالكم.
Eh, bilmani wal adha. To lokacin da ka ba shi ka kama bakinka.
To, na fahimci hakan. Idan ka je ya danganta. Galibi akwai, ina jin kuna taɓa ambata muku a nan. Malamai sukan ambata mana matsalar Malam Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama. Sukan ambata cewa ko shi ko Abdullahi Gwandu, cewa idan aka kawo abinci za a ci, yakan ce mu ci ko mu sadakar, mu ci ko mu zubar. Ce idan suka ce mu ci, to shikenan sai ya ɗauka sai ya bayar da shi sadaka. Idan suka ce a mu zubar, sai ce to a ci. Kaga wannan ma'anar qarib ba shine abin da ake buƙata ba, ma'anar ba'id din ake kallo. Idan suka ce a ci, sai ce to abin da muka bayar shine namu, shine wanda muka ci, shi za mu mora, shi za mu ribata. Idan suka ce a zubar, duk abin da aka tura aka ci, ƙarshe ba a buƙatar a ce ga inda zai je, ko da an je dai wani waje zai tafi a karamakumullah. Allah ka samu dace. To da haka in akwai irin wannan sai ya ci iya abin da ya ci, dan abin da ya rage komai kankantarsa sai ya ba su. Dan karkare na sadaka, in an ce rabin tsagin dabino, to ina ga loma ɗaya ko loma biyu ko cokali ɗaya ko cokali biyu. In ka bayar insha Allah wannan ba zai hana ka ce to ai ina jin matsanancin yunwa da sauransu. In ka ba da hakan shikenan. Idan ku kaga a'a zaka cinye abunka dan akwai wasu hanyoyin wasu sadakokin da kake, shikenan. Amma dai kar mutum ya rufe wa kansa ƙofofin alkhairi. Idan kuma ya bayar ɗin an shigo mota, to kai shiru shine abin da yake. Za mu karanta akwai gabar, akwai sanda ake son in za ka yi abin kama yi a gaban jama'an dan su gani dan su koya. Amma in ka tabbatar da cewa riya da kaza da kaza ba za ta shiga ba, za su shiga ba. Allah ya sa mu dace. Wallahu a'lam. Insha Allah shikenan ko. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Dukkanin masu bukatu na alkhairi Allah ka san mu, ka san zakatun mu, Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke ganin muna da lafiya Allah kara mana lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka yi mana gamdakatar, Allah ka datar da mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.